Ya waye.
Masu kallo, lale marhaban, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a teburinmu na Gari Ya Waye, da fatan ana gudanar da ibadu lafiya. Sai in ƙara ce mana Ramadan Karim, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. A inda ni da abokin aiki na M Sa'id Kano za mu gabatar muku da shirye-shiryen wannan rana, inda za mu gabatar da shirin zamantakewa tare da Hajiya Aisha Lawal. Baya da haka kuma za mu kasance a shirin mu shakata, inda muke kawo sha'irai domin a zo a gwangwaje mu da yaban fiyayyen halitta da kuma ahalinsa. Ku biyo mu don yadda za mu gangan yadda za mu gabatar muku da shirye-shiryen ɗaya bayan ɗaya. Ya shehi, ko ya ake cewa shek?
Ya shekiya. In kika ce shek sai mu ce shekiya.
Okay.
Amma kamar baki azumi, Mero.
Ban gane kamar bana azumi ba.
Na ji yana kika tafi ri ri ri.
Ra ra ra. To da safen nan dama ai dole a ga mutum, ka san ire-iren mu waɗanda ba ma suhur, zaka ga komai lafiya ƙalau.
Mm. Mm. Ba kwa sahur kenan.
Amma masu cin abinci, eh, iya na ɗan ruwa ko dabino, shan magani shine yayi daidai.
Shi kenan.
Amma a zauna a jibgi abinci na irin su kai baka bread, baka tuwo, baka shinkafa, duk ka haɗa ka ci kafin an jima ka yi laushi.
Ai komai ci nake yi, abin da kawai bana wasa da shi ruwa.
Eh,
Duk abin da na ci in dai zan sha ruwa to ba tun daga safe har dare zaki ga lafiya ƙalau.
a danne shi da ruwa kenan.
Eh mana.
Lafiya ƙalau. Masu kallo, kar ku damu, wata rana za mu gabatar da yamma mu ga ya jikin Mustapha zai yi.
Mero, ya abubuwa?
Alhamdulillah.
Mero, muna cikin watan azumin Ramadana kuma muna gab da sallah za mu ce. Akwai abubuwa da dama wanda ake mantawa a baya na maganan kyautatawa tsakanin ma'aurata ko kuma kyautatawa tsakanin waɗanda suke neman junansu.
Mm.
Kin fahimci Hausa?
Mm. Mm. Na fahimta.
Yawa. So wannan kyautatawan ita ya kamata mu kalla a yanzu ta yi ƙaranci.
Mm.
Idan aka yi magana sai a ce ai ba ni da shi, babu, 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 babu. Ko ya abu yake, duk ƙanƙanta abu, matuƙar za ka kyautata ma wanda kake tare da shi to fa zai ji daɗi.
Mm.
Ba lallai sai matarka ba, ba lallai sai budurwa ba, wa ƙani, yayye, maƙwabta, kowa za a iya kyautata ma, amma dai mu kalli su mm, mm.
Ai ni ina ganin Mustapha, ka ɗauro akan ma'aurata ka fara da su, sai nake ganin ai a'a, ai daga kansu ka fara, ni kuma zan ɗan yi ɗan tsokaci ne saboda ai ka gani duk iku iku ne, ni ba family issue bace tukunna.
A kansu za ki dira kenan. Eh. Mm. Eh, eh, eh.
To an aka zo ta ɓangaren ma'aurata, ai kyautatawa ba ma sai ta kuɗi ba ko ta wani kyauta, wani abu da za a je a kashe kuɗi ko wani abu.
Duk ɗaya ne. Maja ce. Mm. Mm.
Ka gane, musamman lokacin nan na Ramadan, za ka iya kyautatawa matarka ta hanyar taya ta aikace-aikacen gida, aikace-aikacen girkin azumi.
Mm.
Ka gane irin waɗannan abubuwan.
Mm, mm.
Za ki iya kyautatawa mijinki ta wasu hanyoyi na daban da ba sai da kuɗi ba.
Mm.
Sannan in ka duba kuma hanyoyin kyautatawa maƙwabta shi ma da sauransu, za a iya kyautatawa maƙwabta ta hanyar gayyatan su shan ruwa haka da sauransu, irin wanda ba su da ƙarfi da ma masu ƙarfin, friends da sauransu, a kyautata hanyar shan ruwa.
Mm, mm.
Amma fa ta hanyar relationship da ka faɗa na saurayi da budurwa, babu wata kyautatawa a wannan watan Ramadana da ya wuce na Ramadan basket. Bayan nan babu wata.
Ah, duk inda na fara magana ta tun daga farko ban yi maganar Ramadan basket ba, amma Maryam ta tafi maganar Ramadan basket.
Ai ka ce relationship tsakanin saurayi da budurwa ka faɗa.
Tun da kin tafi maganar Ramadan basket, mu kalli kawai magana da ake yi ta kyautata wannan.
Mm. Mm.
Kin yi mentioning makwabta da sauransu, za a iya kyautata wajen cin abinci, za ka iya kyautata wa matarka wajen yi mata ɗinkin sallah.
Ƙwarai.
Matarka ta iya kyautata maka wajen yi maka ɗinkin sallah, ta sai maka shadda, atamfa da shadda, yadika yadika, hula, agogo, takalma, duk za ta iya sai maka ta baka, tabbas za ka ji daɗi ƙwarai da gaske.
Mm. A'a, atamfar dai ba mu sani ba ko Mustapha yana sa atamfa, eh. Ƙwarai. Mm.
Kuma kai ma za ka iya sayo matarka makamancin wannan, ita ma za ta ji daɗi. Wani abu da muke sakawa mind ɗinmu kawai wajibi ne lallai lallai namiji ne yake yi.
Sosai. Mm.
Kin gane? Wani abu da ake sakawa a cikin zukata shine yake iya kawo damuwa. Amma idan mata za a ringa yi like su ma su ce ai bari mu yi kaza, bari ne ma yara kayan sallah, bari na yi kaza.
Mm.
Shi kansa mai gidan in Mero ba kowacce bacci take, shi kansa mai gidan zai ji daɗi.
Ai kuma mata kuma ba daga nan ba. Eh, haka ne.
Akwai wadda fa in ta ce nema yara kayan sallah ne musu kaza sai ka biya ni bashi na baka.
Eh, tabbas akwai waɗanda suke haka wanda hakan Ba laifi ba ne ba idan ta yi, amma idan kin yi ma yaranki, ai 'ya'yanki ne ke ma.
So kin ga wannan ba daidai ba ne ba. Amma ba daidai ba ne ba. Mm. Mm.
Kin yi shi ma kin masa, probably ma kin haɗa har da maman shi ko wata sister ɗin shi ko wani abu, duk hanyar kyautatawa ne da zaki.
Mm.
Amma still kamar yadda kuma kai da kake faɗa baka ɗauko side ba, akwai kuma mazan da suke ganin dan in sun yi wa yaransu kayan sallah, ke a matsayin ki na mace na matarsu babu tabbas su yi miki kayan sallah.
Mm. Eh, wannan
Bai zama dole ba. Akwai maza da suke wannan wanda kwata-kwata ma ba shi da kyau.
economic issue, kin gane, zai iya kasancewa magidancin yana da ikon da zai ma yaran shi kayan sallah guda biyu ko guda uku, kuɗin shi za su iya karewa a nan.
Mm.
Ki kuma matar gida da ana iya miki anko, ana iya miki ko ba lokacin biki ba, sai ki yi haƙuri.
Akwai tabbas ɗin ana ankon? Ai babu tabbas. Amma ai kamar yadda ka faɗa tunda kyautatawa ne.
Ko ma menene sai ki yi haƙuri idan ba a yi miki ba, amma dai yara a yi musu, kuma ko da bai miki ba idan kina da kuɗi ke sai ki masa.
Mm.
Masu kallo, bari mu je ga Hajiya Aisha Lawal a cikin shirin nan nata na zamantakewa, tana gefe tana jiran mu tare da bakonta.
Masu kallo, barkanmu da wannan lokaci, sannu mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na zamantakewa, da fatan mun same ku cikin ƙoshin lafiya. Ramadan Karim. Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa muna daga cikin bayin da za a yanta na wannan wata mai albarka. Ubangiji, mu masu zunubi ne, Allah ka yafe mana dukkanin zunubanmu na ɓoye da kuma na fili. Aisha Lawal sunana tare da Mustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa daga jihar Bauchi. Insha Allahu za mu duba akan batun nan na child custody. Ku biyo mu don jin yadda tattaunawan za ta kasance, wato ta taburzan da take faruwa tsakanin ma'aurata a lokacin da aka rabu da kuma makomar yaran, musamman dai makomar yaran da kuma irin gwagwarmayan da ake samu. Uwa ta ce ita za ta riƙe, uba ya ce shi zai riƙe. Ku biyo mu don jin shawarwari da za mu bayar. Wai Hausawa suka ce, Haji Sufi, ban san yaya zan saka abu kaman mai yoyo shi yake san inda yake masa me?
Mai ɗaki shi san da ke masa yoyo. Eh.
Forgive me.
Na.
Mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. So dukkanin abin da wata ko wani masu shawarwari za su bayar, su dai ma'aurata da aka rabu su kaɗai suka fi sani me ya raba su, kuma ta yaya wane ne ake ganin ya fi dacewa ya zama yana da custody ɗin waɗannan yaran da dai sauransu.
Suka san me ya raba su. Ainun kuwa. To.
Haji Sufi, barka da sake kasancewa tare da mu.
Sannu Aisha. Ya haƙuri. Ya rayuwa, kina jin azumin nan goge?
Alhamdulillah.
Ina gani fa arziki ya zauna sosai wallahi.
Eh, alhamdulillah. Ah wallahi alhamdulillah Haji Sufi, mun gode Allah, sai dai Allah ya sake rufa mana asiri.
To Allah ya ƙara rufa asiri. Amin, amin, amin.
Godiya muke. Ka san da aka faɗa sai in ce eh, amma yanzu I accept it.
Alhamdulillah. Hankali ya kwanta ainun.
Karɓa nake yi sai in ce to na gode.
To masha Allah. Haka ake so ai kullum ɗan adam ya zama mai godiya.
Na haka ne.
Musamman kuma ko da babu, ballantana kuma akwai ɗin. Yauwa, to Allah mun gode ma, Allah ƙara mana ni'ima.
Alhamdulillah dai kawai. Amin ya Allah.
Kuma Allah ƙara rufa mana asiri yayin da duk bawa ya zama mai godiya ma ai wani karamci ne. Ai a ganka ma a ce maka ka samu ci gaba ai arziki ne.
Ka san akwai lokacin da in mama na ta ce mana ba ta da kuɗi ba ma yadda.
Eh. Allah sarki.
To yanzu na kawo lokacin da da gaske ne za ka iya ganin abu, za ka iya ganin mutum kawai alhamdulillah.
Ke kina fahimta. Gaskiya.
So in aka kaya maka ma sai dai ka ce kawai alhamdulillah. Akwai waɗanda yanzu kai Haji Sufi in nace baka da miliyan 100. Na ce to ai you're looking miliyan 100, ka gane, ka yi kama da kana da abin da ya fi miliyan 100.
Wallahi bani da shi. Na. Wai.
Amma mutane ba za su wani ma sai ka tashi baka da wani abin da ma bai taka kara ya karya ba, amma wani in ka ce mishi baka da shi wallahi ba zai yarda ba.
Ba zai yarda ba. Ni hatta iyalai na ma ba sa yarda bani da shi.
So rufin asirin Allah ne.
Kin ga dai kullum su ne tarayya dai ana tare amma har su ba sa yarda bani da shi.
Eh, eh.
Sabila da yanayin samu ni kuma na samu ƙwatarwa nake. Ni ban iya ajiyewa ba.
Gaskiya kana kashe kuɗi.
Haba malam. Ai amfanin kuɗi ka kashe. Ai in ka samu kuɗi ka kashe shine ka more su. Amma ka samu kuɗi ka je ka ajiye ko ka mutu ko wani abu ai ya zama damuwa ai.
Gaskiya ne Haji.
Ai ka ci, ka sha, ka kashe ma 'yan uwanka, ka kashe ma abokai, ka kashe ma mutane. Ka ji daɗinka shine rayuwa.
Gaskiya ne.
Amma malam ka samu kuɗi kullum taru kullum taru har za ka mutu ka bari.
Gaskiya.
Allah ka rufa mana asiri.
Amin. Ina ga jinya ce ko cuta ne ko shi ma ɓoye kuɗi.
Eh to ai kin san ita kanta wadata shi alkhairi ko kyauta ita kanta halitta ce da Allah ke ma bayinsa.
Ba jinya ba, me hali. Hali. Wallahi da gaske.
Wasu bayin ba za su iya ba ne. Komi abin da suka tara ba su da wadatan zucin su yi. Wani kuma kawai Allah kawo mu kashe kawai.
Shi ne kawai.
Wallahi ni dai yanzu ko nawa kika bani, ko nawa kika bani na rantse da Allah nan da kwana 3 babu. Amma bai dame ni ba. Sabila da babban abu dai in fi ƙarfin abin da zan ci a gidana nakan ajiye abincin shekara.
Sai in ta kowaji da na al'umma.
Allah Haji Sufi, kai fa babban mutum ne.
Wallahi ba haka ba. Allah ne kan bani. Idan ya ban sai in ce to ke gana, ke gana, ke gana, ke daga nan zai kai mana wuta no shikenan. Sai kuma ka ci gaba da hidiman al'umma. Masu zuwa ba da abincin da zan ci, ba su zuwa mudu ɗaya biyu ba su.
Haji Sufi, ka taɓa tashi baka da abincin da zaka ci?
Tun da Allah halicce ni. Wallahi shekara na 17 da aure bana, amma wallahi ban taɓa wayan gari a gidana ba abin da za a ci ba.
La ilaha. Masha Allah.
Amma sirrin gaskiya Allah ne ya sani, tun kafin ne aure akwai addu'o'in da malama suka bayar wanda in ka riƙe su in Allah ya yarda sai dai ka biye musu ba dai ka rasa ba.
To. To da Allah ka ba masu kallo. A taimaka.
To masu kaure in dai duk mai so ba wani abu ne, Fatiha ce. Fatiha kafa 125 duk wayewan garin Allah, in garin Allah ya waye ka karanta.
Mm.
In kana da iyalai ku haɗu su ma su yi da niyyan Allah ya sa ku ƙarfin abin da za ku ci, wallahi sai dai ka biye musu.
Allah Haji Sufi.
Allah amma fa ki sani ita addu'a tana da sharaɗi.
Mm.
Wani zai ce na yi yau na yi gobe na yi, ha baban Allah. Wani irin sauri kasuwanci sai ka shekara nawa baka tara kuɗin ba.
Kana renonsa.
In aikin gwamnati ne sai ka yi firamare, ka yi nursery, ka yi secondary, ka yi jami'a, ka je kana rikita rikitan neman aikin.
Wallahi haka shekara 20.
To kuma haka kai shi Allah sai ka zo masa a rana ɗaya ka ce kai za ka ƙoshi.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka bi a hankali step by step. Addu'a ka yi yau, ka yi gobe, ka marerece, ka yi kwaram.
Kana ce. Mm.
Ya Ubangiji muna kwaram.
Mm.
Allah ga sufinka, Allah ga Aisha, Allah ka yi mana damuwa.
Aisha yau.
To in ka yawaita irin wannan kullum kana yi, na rantse da Allah ta bi jikinka, ta bi jininka Aisha, ni duk abin da ya taso, duk matsala, duk fitina tana tasowa kawai sai in ɗauki azumi. Wallahi kafin ka yi azumi 5 Allah ya baka mafita. A yayewa 7, a yayewa 9. Shikenan a tsakankan nan kawai sai Allah fidda kai. Sai ka ji ko ana neman sufi Abuja ko kuma sufi ga wani miƙo account ɗinka ko kuma sufi, shikenan an wuce wajen.
Haka ne wallahi.
Wallahi kuma ka samu abin da ba kai ba ma in kana da tausayi ɗaruruwan al'umma wallahi za ka taimaka.
Za ka ba wasu.
Alhamdulillah wallahi duk mutumin da ya riƙe Allah, duk mutumin da Allah ke son sa da rahama, Allah yakan ba shi daman ya ambace shi.
Gaskiya. Mm.
Yanzu da kina bibiyan ni kaman yanda nake a gidana, duk satin Allah mukan zauna sau uku, nakan tara mutum 300, wani lokaci nakan tara mutum 500.
Mm.
Wallahi duk cikin sai na biya kowa kuɗi, kowa sai na ba shi kuɗi, na yaran daban, na tsaka-tsaki daban, na manyan daban, sannan kuma banda na malumansu.
Mm. Mm. Haji Sufi, ka yarda da addu'a?
Ita ne ƙarfinmu. Ba da haka ba da ba kai hakan ba. Ai da yawa da wanda suka ba sa ina. Ai in dai ka riƙe Allah, to Allah kuma Allah zai taimake ka, zai lamunce maka. To wallahi wannan ko shine sirrin. In dai za ka yi addu'a.
Mm. Fatiha guda 10, guda 100.
Fatiha alhamdulillah rabbil alamin zuwa gair magdubi alaihim waladdallin kafa 120 duk ranar Allah. In za ka iya kullum da asuba kana yi, wallahi sai ka fi ƙarfin abin da za ka ci insha Allah.
To Allah ya rufa mana asiri, kuma a kullum dai a kyautata niyya ko a sa kaman ka san akwai wani abu da na yi noticing as time goes on, kana girma kana ga rayuwa yanda yake zama.
Amin. Ai
In kana kokonto akan Ubangiji to ba zai baka ba.
eh to ai matsalar da mutane, kin ga mutane suna da gaggawa ne.
Ko zai baka?
Sannan kuma na biyu kokwanton shi ke kare ma al'amarin.
Shi ne ma in baka yadda shi zai maka ba, kawai ka yadda shi ne mai bayarwa.
Ai kafin ka yi ma ka ce kawai Allah ya yi. Fad'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa. To ya amsa. Kai dai roƙan. In ka roƙa goben ma roƙa.
Mm.
Ka ta yi kawai. Ni fa kin san ana abu 10 ba ni 20 nake yi.
Ninka haka kake.
A ka tsaya Aisha.
To
Ai baka da wani ƙarfi da ya wuce kai.
sosai.
Yanzu ko za mu zo daga Bauchi in zan zo nan garin, da gaskiya nakan baiwa kaina shawari kar na komi in ci gaba da addu'a.
Mm. Mm.
Yau yanzu kamar satin da wuce na je Abuja, duk abin da nake nakan bari in ɗauki carbin hannu wani lokaci irin na irgin nan.
Mm.
Kawai ka ɗauki wani lazimi mai adadi saboda matafi a tafiyar kanta addu'arsa karɓaɓɓiya ne.
Addu'arsa tana. Gaskiya ne.
Kuma sirrin addu'a Aisha, yanzu kamar misali da muke addu'a, in ka tare yara ake addu'a, ka baiwa kowa, ka faranta musu, albarkacin faranta musu Allah zai tausaya maka.
Mm. Sai Allah ya gaskiya ne.
Sannan kuma in mun gama nakan shiga gida in samu mahaifiyata in ce umma mun yi addu'a waje ke ma yi mana, sai mu mana dan abin da Allah ya hore mu ita ma sai in ɗaukan bata.
Mm. Ita ma dai a mata sadaka.
Kin ga sosai, kin ga sirri na biyu. Sannan na uku sai in dawo sai ne yaƙin su nafiloli na godiya wa Allah. Ita addu'a kamar network ce.
Mm.
Yawwa, shi dan adam yana da mahaɗa da masada da ubangijinsa.
Masha.
Mahaɗar shine yayin da zaka yi addu'a kafin ka istighfar salatu annabi bayan kai alola, alolan mai tsafta, kayanka mai tsafta, ka tsaftace jikinka, sai ka zo ka dan yi nafila.
Mm.
Wannan nafiloli da zaka yi raka'a biyu nawa su ne masadarka da Allah.
Su ne connection.
Kamar ka buɗe connection shine network ɗin mai ƙarfi.
Mm. Mm.
Kana buɗe shi sai ka zo kuma ku zauna da al'umma. Kuna gama ku yi da su, kana gama ka yi da mahaifiya kamar ni da nake da mahaifiya.
Mahaifiya.
In ba ka da shi kana da mahaifi, in ka kyautata musu duka kuma sannan sai ka sake dawowa, sai ka yi addu'a, sai ka yi nafila na godiya da Allah ya baka da.
Mm. Ka sake godiya. Haji Sufi, ka taɓa mun? Ko da gaskiya kana min addu'a ala ayyi halin ina gani alhamdulillah ina godiya.
To alhamdulillah tunda nake shi. To in ana irin wani abubuwa marerecewa komai da tsarinsa kuma da jajircewa da jin abin kana son sa, to wallahi duk mutumin da Allah ya nufe shi da ambatansa to Allah zai bashi mafita.
Gaskiya ne.
Kuma addu'a alkhairi ne, addu'a arziki ne. Ki kalla duk wanda suka riƙe addu'a a rayuwansu za ki ga ba sa faɗuwa.
Gaskiya ne.
Ayin ba yanda za su faɗu.
To Allah ya datar da mu.
A nan garin akwai wasu manya-manyan gidaje da sama da shekara 40 suna da arzikin, kuma har gobe arzikin na juyuwa.
Haji Sufi bas. Eh. Mm. Mm.
Ba wani abu ne, sirrin Alƙur'ani ne, addu'a ne.
Addu'a ne. To Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu, Allah ya sa ya zama masoyinmu, Allah Ubangiji kuma ya datar da mu.
Amin, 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 amin.
Haji Sufi, batun da muka zo za mu tattauna a kai lokacin ya ƙarke, bari mu je hutun rabin lokaci sai mu shiga cikin shirin ka'in da na'in.
Na ya tafi na. To masha Allah. Na.
Masu kallo, kuna tsaka da tattaunawa tare da ni da kuma Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa. Za mu je hutun rabin lokaci a karo na farko yanzu ma aka soma, kada ku je ko ina sai mun dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Kada yanzu kika riske mu ko ka riske mu, muna tsaka da tattaunawa tare da Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa. Jama'ar Ramadan Karim. Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu shiga wannan wata a sa'a, Allah kuma ya sa muna daga cikin bayin da za mu yanta.
Amin, amin.
Ba tare da bata lokaci ba, insha Allah za mu shiga cikin maudu'in ka'in da na'in. Kamar da na gaya muku, irin tatabarza da ke faruwa a tsakanin ma'aurata a lokacin da aka rabu, musamman akan child custody, wato wanda zai riƙe yaran, shine batun da za mu tattauna tare da Almustapha Haji Sufi.
Yara.
Haji Sufi, barkanmu da dawowa.
Na. To madalla Malama Aisha.
Muna godiya da
Ƙarfafawa.
abu mai nauyi nake so in ce.
Na'am.
Irin wannan tagomashin da ka kawo mana da masu kallo, na tabbata ni ma insha Allahu daga wannan rana zan ɗauki wannan lazumi ya zama abin da Allah ya datar da mu.
Na'am. Ai sirri ne. Aisha, kina istighfarin ki, la ilaha illallah, salatu annabi, kika yi wannan shikenan.
To Allah ya shi baki.
Ki dan ta yaran ki kuna yi ma za su ƙara samun shiriya, kuma za su ƙara ai addu'a ta fi arziki bin jiki da wadatar zuci insha Allah.
Gaskiya ne.
Allah mana jagora.
To Haji Sufi, ka ji batun da muka ce za mu tattauna, na san muka zauna magana sai mu cinye lokacin ba mu sake shiga cikin shirin ba.
Na. Na. Ai ke ɗin ne kina da magana ne.
To kamar yadda aka sani, shi wannan child custody ɗin ko a Najeriya a doka ƙasa akwai sashi na musamman da aka ware wanda kuma aka yi magana akan su waɗannan custody ɗin, abubuwan da ya kamata ma yanda ya kamata ya zama da kuma abubuwan da ya kamata a yi.
Na. Na. Na.
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda bincike ya tabbatar da cewa kafin ɗaya daga cikin uwa ko uba a legally, kamar wato a Najeriya, kamar yadda Najeriya ta tanadar a dokokin ƙasa, a ba su wannan custody na yaro sai tana da ko yana da cewa yana da financial stability, wato yana da ƙarfin iya da zai iya ciyar da yaran ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko shida.
A dokokin ƙasa. Da zai iya riƙe su.
Akwai kuma parental responsibility. Dukkaninmu mun sani yanzu ba kowa da suka haihu da suka zama iyayen ne suke iya tarbiyyar yaran ba.
Yake da ƙarfin.
Ka gane, kawai dai wasu iyayen ne a iyaye, amma fa in aka zo maganar tarbiyya wani abu ne daban, sai a hankali.
Sai a hankali. Na.
Akwai kuma shi stability na custody ɗin.
Na.
Idan ke mace ce, akwai tabbacin cewa za ki ci gaba da zama da su.
Na.
Ka gane, ko in kai namiji ne, za a kai wani gaɓar da wani zai ce ya gaji, ko ita za ta yi aure miji ya ce ba zai yadda, ka gane, ta ci gaba da zama da 'ya'yan wani ba da dai sauransu.
Na fahimta. Na. Na.
Amma bari in ji daga bakinka, wataƙila jim kaɗan a cikin shirin zan irgo sauran abubuwan da ita wannan constitution wato ta tanada akan wannan batu.
To. Na. Na. To, shi tsarin mulkin ƙasa tsari ne wanda wasu suna bin sa, wasu ba sa bin sa, musamman saboda yanayin addini ko kuma yanayin al'ada ko yanayin zamantakewa. Kuma kowace alƙarya, kowace al'umma da yanda suke gudanar da rayuwarsu. Amma mafi yawancin mu al'umman Arewa, musamman kin ga aure ma ai ba wani kotu ake zo a yi shi ba.
Ba marriage court.
Ballan sana a rubuta wata ƙa'ida ko ta saki, ko in ka sake za ka biya kaza, ko kuma a misali gidanka abin da ka mallaka a raba ko a bar wa matan, ko kin san duk babu wannan.
A raba shi. A raba shi.
Yauwa, mu dai muna zaune ne kusan yadda addini ta tanadar, kowane lokaci in aka samu saɓani kai dai kai ne shugaba namiji. Yau kuma kai saki yake hannunka.
Hannunka.
To babban al'amarin dole sai an sa kulawa da sanin ya kamata. Shi rabo dai Allah ne ke ba da shi.
Haji Sufi, ban tari numfashinka ba duk a wannan gaban.
Na. Na.
Shin kana ga waɗannan abubuwa da al'ada ko kada na ce addini, ba ni da tabbaci masu kallo, da suka tanadar na cewan ba za a raba kaza ba, ba za duk da ma addini ne ina ga ya zo da shi ko?
Na. Na'am. Eh to.
Shin kana ga da ana ɗan yin waɗannan abubuwan za su samu sauƙin yawan mace-macen auren da ake samu?
To sai a yi la'akari da kaman ƙasashen da suka ci gaba kuma da kan suke kan tsari kamar na addini ɗin. Sai a ga suya suke gudanar da rayuwarsu irin haka ɗin. A misali ki ɗauki irin su Sudan ko kuma maƙwabtanmu su Nijar, Mali, Chad da dai sauransu, ko kuma uwa uba ƙasan da aka fi koyi da ita kamar Saudiya, sai ga suya suke tafiyar da iyalansu.
Saudiya.
Za ki ga su auren ma ba irin namu ba ne. Tunda auren su na da tsada. Zai yi wuya ki ga mutum mai mace biyu a can saboda wahalan auren da ɗawainiyar auren da tsadarsa.
Tsada.
To kin ga ko in ka sha wahala wajen nema da wajen auren, wajen sakiwan kai ma za ka bi a hankali, za ka yi taka tsantsan.
Dole za ka ba za ka ba zai zama.
Yauwa, kuma sannan suna da kusan ƙayyade-ƙayyadensu na ɓangaren aihuwar kanta. Nan ne za a ta aihuwa kara zube, Wani mutum kawai burinsa kawai daga ta yaye a haifa, daga ta yaye, ba maganan tarbiyya, ba maganan ilimi, ba maganan duk kenan, kawai shi dai haifa din.
Mm.
Kana magana zai ce kaza da kaza, to kika sai a hankali.
Gaskiya ne. Mm.
To da haka mu namu abubuwan daban ne da na shauran kusan ƙasashen mu.
Ƙasashe gaskiya.
Babban al'amari dai a nan, mu je kan maudu'in kai tsaye na rabuwan 'ya'ya, wa ya kamata ya ɗauke su tsakanin uba da uwa.
Mm. Mm. Da uwa.
Ya kamata a lura a ga mafi yawanci yaran idan sun kai wani Munzali na rayuwa, a misali yaro ya kai shekara 8, 10, abin da ya sama, yana da kyau ya kasance da yana tare da ubansa ne, sabila da ɗaukan ɗawainiya na makaranta.
Daga shekara 10 isa sama?
Eh, saboda kin ga ai kusan hakkin makaranta yana kan uba ne, ciyarwa kan uba ne, shayarwa, musamman dai a Najeriya, a arewacin Najeriya.
Uba. Yana. Mm. Mm.
Yau kuma mafi yawanci kai ma dama dolen ka ne a addinance ma ka ɗauki wannan nauyi.
Mhm.
To kin ga ya kamata a kasance in sun kai wannan munzalin kamar hakki ne na iyaye. Sannan kuma idan ba su kai wannan munzalin ba, yaro ne ƙarami bai wuce shekara 3, 5 ba, to nan ya kamata a ce kamar yana wajen mahaifiyarsa ce.
Ya kamata yana wajen babarsa. Mm.
To mahaifiyarsa kuma wata ta yi lokacin da aka samu saɓani na rabuwa a auren, to daga nan akan ja layi, sai rashin mutunci ya shiga.
Mm. Mm. Ya shigo ciki.
Kin san mafi yawanci idan aka samu rabuwar aure, Aisha, babban matsalan da ake samu daga an rabun, lokacin da aka zo ɗeba kayan uwar ma, akan yi wani walakanci ne a wajen kashe kayan.
Mm. Mm. A wajen kwashe kaya.
A misali ɗaki ne, sai an nemi a faffasa maka ɗakin.
Ayya.
Wallahi a ɓaɓɓalla labulaye, a ɓaɓɓata maka ƙaddarorinka, wai duk fushi ne na an rabin.
Mm.
Kuma wannan wanda suka zo ɗeba kayan su za su yaka wai suna taya ƴar uwansu.
Wasu eh.
Kuma sannan tunda an riga an aihu ba a rabu ba ai. Ai duk rikicinka, duk ƙiyayyarku, duk yaɗe, in dai kun aihu ai shikenan.
Amma Haji Sufi, in tambaye ka, don Allah maza na jin haushin wannan abun?
Na. Eh to yayin da na
Za ka ga an cika maka gida da komai na alatu, rana ɗaya fiyam ka zo ka samu ba komai. Akwai zafi ko kawai tunda dai an rabun ki je da abinki?
To ya danganta ga shi irin namijin. Idan ba ka da shi aka ɗebe, kin ga dai ka zama mai gadi da kai sai a falon ka, dama can ala ba ka da ma akan tabarma kake kwana.
Eh, eh.
Haka zaka sake zuwa ka nemo ta ka zo ka ci gaba da shimfiɗawa. In Allah taimake ka sake auren da wuri, to in ɗaya ce, in kuma su biyu ne, to sai ka ci gaba da maleji da ɗaya.
Mm.
Yawwa, ba daɗi kam gaskiya, amma dai kuma bayan da ka iya tunda nata ne naka ne.
Mm. Na sani.
Akwai wanda ma kai ɗin ne zaka saya kuma za su ɗebe sai su kwashi.
Ka saya. Sai su kwashe, wallahi na taɓa gani.
A yo duk wannan kan in kana alaƙa da al'umma, musamman yanzu akwai garin da in zaka auri 'yar garin, to su iyakacin ka aure ta ne, amma ba su ma kayan ɗakin ba ma, kai za ka yi.
Na gani, na gani, na gani. Kai za ka yi komai. In kuka rabu fa?
Eh, in kuka rabu kuma, ko in ka kyautata ka bar mata, in baka kyautata ba kuma ka hana ta, eh, ta tafi abinta.
Ka tafi abinta ita kaɗai.
To duk dai akwai irin wannan, amma dai gaskiyar magana duk abin da
Mm. To Haji Sufi, ina jin kai ka ce daga shekara 10.
yawa, eh, abin da ya sama, tunda ɗan kamar ya fara hankali, zai iya wanka, zai iya wanki, kuma zai iya zuwa makarantar kusa ne ya dawo.
Mm.
Kin ga ya kamata yana wajen ubansa saboda lura da tarbiyyarsa in namiji ne.
Mm. Mm.
Idan ko mace ne, mafi yawanci ɗaukan ɗawainiya na ƴa mace komi girmanta, mafi yawanci ƴan uwansu mata sun fi fahimtar wannan.
Mm. Gaskiya ne.
Yawa, ɓangaren namiji shi kuma ya bi ka, idan buge in faci kake je kuna facin tare, idan walda kake kuje kuna yi tare, in ya da a makaranta ya bi ka, shi ma sai saba da abin da kake, to zai dan cire masa kewan mahaifiyarsa.
Sosai. Mm. Mm.
Babban matsalan ma ba a nan take ba, bayan an rabin an yi wannan kace-kacen ko an sulhunta, matan da za a kawo gidan eh, wanda za ta ci gaba da zama, wata ba ta son yar abokiyan zamanta, ba ta so wata, wata in ba ita haifi ɗa ma ba ta son sa.
Wadda za ta zo ta ci gaba da zama da yaran. Mm. Ba ta so ba. Mm.
To wata kuma ko ita ta haifa ɗin, in dai an rabin to da matsala. To kin ga babban matsala, sai ka yi tunanin yanzu wa za ka bar wa 'ya'yan ya jagoranci tarbiyyarsu? Matan da ka auro ɗin za ta iya riƙe 'ya'yan wancan ɗin?
Gaskiya ne.
Kai kanka kullum in kana son 'ya'yan, akwai wanda Allah kuma ya sa musu son 'ya'ya, ko yaron ne ba shi da gaskiya, in matan ta dake shi sai ya ga kamar ta zalunce shi ne.
Mm. Sai ka ga hankali. Mm.
To irin wannan kai hankalinka zai ta rabuwa, kullum hankalinka na gida, hankalinka na kan yara, kuma na kan buge-bugenka.
Mm.
To sakin dai kwata-kwata dai ba shi da amfani.
Haji Sufi, ban sake tare numfashinka ba, bari mu je hutun rabin lokaci, yanzu za mu dawo insha Allah.
Na.
Masu kallo, muna tsaka da tattaunawa tare da Almustapha Haji Sufi, haske matasan Arewa. Za mu je hutun rabin lokaci a karo na biyu, ku dakace mu, muna dawowa. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kika kunna ko ka kunna, ina tsaka da tattaunawa tare da Almustapha Haji Sufi, hasken matasan Arewa, inda muke tattaunawa akan child custody, wato wanda ya kamata ya riƙe yara musamman a lokacin da iyaye suka rabu. Jama'a, kada a manta, Ramadan Karim, Allah ya ba mu dacewa, Allah ya sa mu shigo a sa'a, Allah ya sa kuma muna daga cikin 'yantattun bayin da za a 'yanta da wannan wata mai alfarma.
Amin. Amin ya rabbi. Allah.
Haji Sufi, barkanmu da dawowa.
Sannu aiki. Allah mana jagora.
Shin duk da ka ɗauko maganan cewa rabuwan ma ba ta da an bai zama dole, amma akwai rabuwan da ni da kai mun san dole ne.
In ba dole ba, ba ta da amfani in ba dole ba. Dole sai an rabu, ai ana rabon, eh, amma dai ba daɗi.
Dole. Eh, ba daɗi.
Kuma sannan duk auren da aka samu ƙaruwa, in an rabun ma ba a rabu ba, Sai dai in ba aihu ba, amma wallahi duk Ah, Aisha, Allah.
Wai da gaske ne? Ana ce wai in ba a rabu ba, in ba a rabu ba a rabu.
Eh, in kin ga kawai an rabu shine ba aihu ba, amma in dai an aihu dole ana tare.
In an rabu ma ba
Dole akwai wannan dan a tsakanin ko yar. Shi yasa zaki ga wani lokaci ko an tafi da fushi, irin ita uwa ta ɗauki ya mace, sai ki ga lokacin aure in ya taso, wa zai aurar da in tana da ubanta a raye ko ƴan uwansa?
Dole a da. Dole uba. Mm. Mm.
Dole sai an dawo masa. Shi kuma a lokacin sai ya nuna matsayinsa, ya ce to ba za a yi auren ba.
Mm.
Kuma shi da kuma ya kasa tarbiyyar da yar, ya kasa karɓanta, ya kasa rungumanta ta zama nasa.
Ya kasa ciyar da ita da.
Eh, amma kuma yanzu lokacin dawowa gare shi yayi, shi kuma sai ya nuna shugabanci. Ana samun matsaloli sosai ma wani lokaci a lokacin aure in aka zo irin wannan al'amarin.
Mm.
Kuma duk irin wannan rabuwa din ne, ba ni ba kai, ai bai kamata ba.
Haji Sufi, kana ga yaran suna da damar da za su zaɓi inda za su zauna?
Nan. To ai ba kowace ne iyaye yara ba ne suke da tunanin da za su iya zaɓen inda za su zauna. Akan yi hakan ai. Akwai ai wanda sukan iya guduwa su bi uwa din.
Mm.
To wani lokaci kuma wata uwar tana da son 'ya'yan, sai ta haƙura ta rungume su duk da akwai da babu.
Allah
Amma eh, wata uwar kuma ba ruwanta. Akwai matan da Allah hore musu iya cire a baransu.
Mm.
Sai su fusge, su mantar, su wofantar, su ce ku tafi gidan ubanku kawai.
Gaskiya.
Sai ke kaman ba ita haife su ba, kuma wallahi ba dan ba ta so ba.
Mm.
Illa dai kawai kullum ko tana tuna abin da ya raba sun ko ɓacin ran ta kasa tofar da shi.
Mm.
To duk ana samun irin wannan babban al'amari dai da Allah akai hankali nesa.
Mm.
'Ya'yan nan namu ne gaba ɗaya.
Mm.
Kuma sannan hakki ne akan ki, hakki ne akai na, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Allah zai tambaye mu, ku anfusakum wa ahlikum nara wa qudan nas wal hijara. 'Ya'yan nan a lura da su, ciyar da su, shayar da su, tufatar da su, addinin su, rayuwarsu, yayin da suka taso suka zama mutane na gari, ku din da za su sake nema, kuma ku ne iyayen.
Haji Sufi, me kake ga hakan, wane illa hakan yake haifarwa?
Nan
Menene wasu daga cikin illolin shi wannan rikirkitan child custody ɗin yake kawo
rabuwan haka. To babban wannan illar shine ɗan yakan taso ya zama ba shi da gata.
a yaran ko? Ƙwarai da gaske.
Yawa. Sannan na biyu, mafi yawanci ba kasafai 'ya'yan sukan samu tarbiyyar da ta dace ba.
Mm.
Sannan na uku, ba kasafai sukan samu cikakken irin tsafta, ɓangaren ilimi, ɓangaren kula da shauran masu iyaye suke samu a tare ba.
Wasu ma suna ga daga cikin suna ɗaya daga cikin mutanen da suke tashi su zama ɓata gari a cikin al'umma.
Za su iya kasancewa matuƙar ba su samu tarbiyyan kowane gefe ba.
Mm.
Sabila da tarbiyyan da suka samu na anguwa ko na bariki, kin ga shi za su ɗauru. Tunda su iyayen sun zubar da su.
Mm. Mm.
Yanzu kwanan nan akwai wani wanda na gani abin tausayi wallahi. Na je gyaran mota, yaran su wajen su huɗu, sai ake cewa uwar sun yi faɗa ne da uban.
Mm. Mm.
Sai ta tattare nata ta tafi ta zubar da 'ya'yan. Kuma wallahi duka yaran irin gashi aihuwan kusa kusan nan ne.
Allah sarki babu.
Wallahi su wajen su uku na gansu. Tausayin da na ba, sai na ga 'ya macen a cikin su biyun maza ne, sai na ga tana kuka. Sai na ce mata me ya same ki?
Allah sarki.
Kawai sai ta ƙi ta gaya min. Nai nai ta ɗaga fuskanta ta ƙi ta gaya min.
Ayya.
Sai na akwai wata mai abinci a gefe, sun ce da Allah samu abinci nawa ne plate, ta ce 1 2, na ce ƙara zaman 5. Sai ta ƙara ta ɗan sa musu nama uku, sai na ce a ba su.
Hmm.
Da aka kawo, sai ɗaya daga cikin yaran sai ce ai malam mu huɗu ne. Sai na ce to a ƙaro ku huɗun ku ci.
Allah sarki.
Sai aka ƙaro, sai aka ba, sai suka ci. Sai nake tambayan waye baban, sai aka ce ai shine mai kaza a nan wajen. Sai na ce da Allah nemo min shi. Da aka yi magana ce malam aka yi haka, yanzu yaran ne ya kamata ce suna makaranta a daidai wannan lokaci.
Gaskiya.
Sai ce wallahi malam sai a hankali. Na ce ba wani sai a hankali. Makaranta akwai ta boko, akwai ta gwamnati.
Ta gwamnati. Mm.
In ma ba ka iya biyan na kuɗi ba, dan Allah ka rungume su kai su na gwamnatin nan.
Mm.
Sannan in sun dawo ka ɗauke su ka kai su makarantu na islamiyya, akwai wanda kuɗin ba shi da yawa.
Mm.
Dan Allah na nuna masa da shawarin kusa da shi ma inda zai samu sauƙin su. Yaran ga su kuma kaman za su yi ja.
Allah sarki.
Amma matsalar kawai in gaya miki da kika san bakanikai duk datti a jikinsu.
Rashin dai shine dai wannan
Yanda ma mutanen wajen suke gaya min, sai suke ce min ai shi yake wanke su, yake musu wanka da safe.
Allah.
Kuma wallahi wajen waje ne a buɗe, ba ma a rufe ba.
A nan yake. Allah.
A nan suke. To kin ga irin wannan rayuwa sai a hankali. Dan girman Allah ma'aurata a yi haƙuri. Mata ba za mu biye musu ba. Kai in ka ce mace ta ce ka sake ni, za ta iya zagin ma wallahi ubanka.
Allah?
Allah kuwa, amma dan Allah kar ka sake.
Oh.
Wallahi kar ka sake. Za ta iya zagin mamanka, kar ka sake. Duk wani cin mutunci za ta iya maka, in ka ɗau haƙurin abin zai wuce.
A cikin fushi ne.
A cikin fushi ne wallahi zai wuce. Kuma in kai sakin kai kuma kai ma ka bi ta kun zama ɗaya.
Mm.
A yi haƙuri. Ke kuma ‘yar uwata mace, ki iyakacin yinki wajen juriya da nuna ƙoƙari da nuna cewa in kun rabin ma baki san wani gida za ki faɗa ba.
Za ki sake zuwa.
Sannan kuma in kin tafi ‘ya'yankin nan baki san a wani hannu za su faɗa ba. To in aka kai irin wani abu ana ɗan yawan wannan tunane-tunanin, akan samu sassauci. Wallahi duk matan ta bar ‘ya'yanta wallahi ba ta da kwanciyar hankali, kullum dai suna ranta.
Haji Sufi. In ta je can za ta samu wasu haka suke ko?
To in ta je to kenan ɗin fa ai su ma nata ne.
Mm.
Kuma can ɗin ma ba ta da tabbacin za ta ci gaba da zama a gidan. Ta yi can ɗin ma sake samun matsala ta rabu.
Gaskiya. Gaskiya.
Yanzu akwai matan zaki ta yi aure huɗu, ko ina ta je kamar wata akuya, ta aihu a nan, ta aihu a can. Kin ga wannan me abin ƴaƴan kansu a rabe.
Kuma duk 'ya'yanta ne.
Haka.
To wannan babu daɗi da Allah akai hankali nesa.
Haka aka rubuto mata.
Ya haƙuri.
Haka aka rubuto mata.
Eh to amma dai kaddaran ba ta yi daɗi ba. Allah Ubangiji ya ba mu mafita.
Allah ya dace da Haji Sufi.
Amin.
Akwai muna maganan child custody, ba za mu tafi ba sai magana akan kotu, wanda tana taka muhimmiyar rawa a wajajen da ake samun waɗannan matsaloli na yawanci a kotu ake ƙarewa.
Na. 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 Na.
Wani irin rawa kake ga waɗannan kotuna namu, musamman na magistrate ko wato na ƙananan ƙananan kotuna suke takawa?
To kin san mafi yawanci da kina zuwa kotu ma, mafi yawanci ƙananun kotunan nan ai kes ɗin aure ne.
Mm. Mm, wallahi haka aka haka ne.
Ai ko a rediyo in kina bibiya za ki ji duk yawanci kes ɗin na aure ne.
Mm.
Ainun za ki ga ki samu mata a cike, dama kes ɗin aure ne ko kes ɗin adashe. Wallahi shine in dai kana zuwa. Ni na zuwa kuma da yake ni mai bibiyan gidajen rediyo ne, na san wannan, na san komi.
Eh, eh.
Wallahi kashi 10 kes kashi 8 aure ne sai adashe.
Mm.
Shikenan za ki ga mata kullum a cike.
Mm.
Kai akwai matan da ma sun saba da alƙalan, sun saba da majistarori na kotun, sun saba da lauyoyin, su wannan ma ba wani abu ne a wajen su.
Customers ne.
Eh kawai su sun zama 'yan gida kawai, kullum ana kirɓa rikicin ne kawai ya zama musu jiki ma.
Eh.
Kuma ai akwai abun kunya a ce mace an ganta da mijinta a kotu.
Gaskiya. Mm.
Darajar ta ɗan yi ƙasa Aisha.
Allah.
Allah komi ko an dawo duk lokacin da zuciya ta ɗan tuno maka abun za ka ji abun ba daɗi.
Da gaske darajar na zuba?
A wallahi babu daɗi, ya ragu haba, ya ragu. Ai duk kes ɗin da hali a je wajen iyaye in ya gagara in kun kasa sasantawa a junanku.
Eh, sasantawa. Mm.
Amma duk kes ɗin da aka je kotu kuka tsaya a gaban mutane, ta yiwu akwai masu kallon shari'a, ta yiwu akwai lauyoyi, ta yiwu akwai 'yan sanda, akwai masu ɗaukar rahoto, akwai wanda su kawai zuwa suke kalli shari'a.
Akwai masu ɗaukar rahoto. Mm.
Wasu ma sun zo yin shari'an su kuma suna ganin ku. A ce tsakanin mace da miji kin ga ai babu daɗi. Dan ainun ko ma akan me ma babu daɗi, ballantana kuma akan su 'ya'ya ɗin.
Musamman dai akan 'ya'ya. Mm. Mm.
'Ya'yan nan kuma Allah ne ya riga ya ni'imta ku da su. Ina Allah ya ba ku zai.
Haji Sufi, ka rufe mana shirin da shawara, lokacin ya riga da ya ƙare.
To alhamdulillah, babban al'amari a nan shine shawari na a yi haƙuri, a kuma kai hankali nesa su iyaye. Kai uba a matsayinka na shugaba a kullum ka zama mai juriya da haƙuri da duk wani musgunawa da tozarta da zaka samu daga iyali ta yi ɓacin rai ne.
Haji Sufi, a ƙarshe kafin mu tafi, ka san wata ne mai alfarma muke ciki, yana da kyau a yawaita sadaka, a yawaita taimakekeniya musamman ga masu kuɗi wanda suke da ɗan hannu, ba sai lalle mai kuɗin kuɗi ba.
Na. Na. Na.
Ko ɗaya, biyu, uku ka taimakawa a cikin wannan wata, sai Allah ya dube mu gaba ɗaya ya taimaka mana. Ka ba mu shawara ta wannan gaɓan, kuma musamman masu hannu da shuni su taimaka su shigo su tallafa waɗanda ba su da shi, sai ka rufe mana shirin da wannan.
Na. To don girman Allah ina kira da babban murya, ba don na kai ba kuma ba don na isa ba, sai dai sanayya na da al'umma da kuma sanin halin da ake ciki. Duk wani wanda Allah ya hore masa ɗan dama dama, wai ƙwambon susa ake cewa, to ya tausaya na ƙasansa.
Mm. Mm. Mm.
Babban al'amari akwai abun koyi ga wasu wanda suka zama suna hidimta wa al'umma. Duk wani wanda yake taimakon al'umma yakan zama sanyin rai ne wa al'umma.
Gaskiya mutane ne.
Daga ka faɗi sunan sai ka ji al'umma sun ce Allah masa albarka.
Gaskiya.
Yanzu a misali a Bauchi akwai wata gidauniya da ake ce da ita gidauniyar Wunti Alkhairi Foundation. Ta wani bawan Allah ne ana ce masa Alhaji Bala Mai Jama'a Bala Wunti, sama da shekara 13 da azumi wallahi duk gida gefen gidansa 40 40 ɗin nan shi yakan ƙara sama da 100, wallahi yakan ba su abinci, buhuhuna da kuma kayayyaki na sutura na sawa da mazansu da matansu har da kuɗaɗe.
Mm. Allah sarki. Mm.
Sannan kuma in Allah ya kawo shi kamar lokacin layya yakan sayi raguna ya raba.
Masha Allah. Mm.
Duk manyan malaman Bauchi da ƙanana da masallacai yakan ba su wannan abincin ainu sosai.
Suna samu. To kaga wannan abun koyi ne gaskiya.
In alayya ne kuma yakan ba su kenan dabbobi, raguna, shanaye.
Mm. Mm.
Sannan kuma wallahi ya zama yanzu haka kamar ɓangaren sannan babban al'amarin da kusan yake burge al'umma shine yanda yake hidimta al'umma.
Allon kwaikwayo. Mm.
Akwai a ƙarƙashin gidauniya akwai scholarship da suke biwa ɗalibai.
Mm.
Yanzu ko kwanan nan akwai scholarship da aka biya sama da mutum 150 sun yi diploma ta ɓangaren kwamfuta.
Masha Allahu.
Wannan gidauniya ta Wunti Alkhairi Foundation tana irin wannan.
Masha Allah. Irinsu irinsu dai. Eh. Eh.
Sannan bayan wannan hatta auren zaurawa wallahi tana yi kuma tana iyakacin yinta.
Allah sarki.
Sannan bayan wannan kamar a lokacin maulidi takan sai abinci nan ma duk bayan Allah a tarabawa guraren maulidi.
A ta rabawa. Mm.
Yanzu kamar kwanan an yi zikirin ƙasa na Maulana Sheikh Dahiru, Sheikh Ibrahim Inyass a jihar Bauchi, wanda gidauniyar duk baƙi da suka zo ta ce in an gansu a ɗauki abinci ci duk irin wannan hatta kuma matasa takan sai mashina ta ba su, kai hatta gidaje takan baiwa marayu da wanda ba su da shi.
Mm. Ta ɗauki nauyinsu. Wato dai irinsu ya kamata a yi koyi. Eh. Mm. Allah sarki, Allah
To gaskiya shi shugaban wannan gidauniya ta Wunti Alkhairi Foundation Alhaji Bala Mai Jama'a Bala Wunti ya zama sanyin rai wa al'umman jihar Bauchi. Kin ga ba dan siyasa ba ne, kuma sannan shi ma'aikaci ba dan siyasa ba ne.
Mm. Oh, ba ma ɗan siyasa. Eh. To abin da ya kamata irinsu kiran da za ka yi, eh.
Irin su wai karkace wai kai sai dan siyasa, wai kai karkace
Kuma Ma kai sai ka ce ma sai ka kai kamar shi ko iri na irin kai kan Haji Sufi dama na san an yi nisa a wannan gaba.
Ainu komai dan abin da Allah hore maka ainu. A'a no, ni mai nema ne dai na samu na kan bayar, kuma na gode wa kamar ƙungiyar Raya Arewa Maso Gabas, North East Development Commission, wanda a wannan azumin ma sun sake ba mu tallafin abinci da muka raba bayan Allah.
Muna godiya da lokacinka. To Allah Ubangiji
Wallahi ban kai ba, amma ni ba abin da nake so, ina jin daɗi ka kyautata wani.
kaga kana fitar da mutane, ka kyautata wa mutane, gaskiya ne.
Yawwa, kuma shine kuma Allah dai ya taimake mu dai abin da yawa.
Allah dai ya rufa mana asiri. Haji Sufi, mun gode da lokacinka, Allah mai da kai gida Bauchi lafiya.
Muna godiya.
Ramadan Mubarak. Sai mun ga tirelolin tirelolin shanu a mu ba masu shinkafa.
A kayan abinci. To shike, to babu damuwa. A madadin al'umman jihar Bauchi da duk al'umman duniya da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Arewa Jama'a, ba mu da abinci muku sai dai mu ce Allah sa a yi sallah lafiya, kuma Allah ya dace da mu.
Eh, to Allah ya datar da mu. Amin ya Allah.
Aisha, muna godiya.
Amin, muna godiya Haji Sufi, na gode da lokacinka.
Madalla.
Masu kallo, abin da ya sauka kenan tare da Almustapha Haji Sufi, haske matasan Arewa, musamman shawarwarin da ya bayar na ƙarshe wajen ganin an taimaka waɗanda ba su da shi a daidai wannan lokaci, musamman a wannan wata mai alfarma na Ramadan. Jama'a, Ramadan Mubarak, Allah ya datar da mu. Aisha Lawal Umar sunana, kada ku mance za ku iya tuntuɓar mu ta kafofin sadarwa domin ku zo ku kasance tare da mu, ko kuma ku turo mana shawarwari ko kuma abin da kuka ga ya dace mu yi domin inganta wannan shirin da ma dukkanin shirye-shiryen Arewa 24.
Amin ya rabbi.
A nan nake cewa mu sha ruwa lafiya, ma'assalam.
Masha Allah.
Masu kallo, barkanmu da shigowa dandalin yabo. Duk da kasance muna cikin watan azumin Ramadana, yau mun karɓi bakuncin Abban Malam a cikin wannan dandali, kuma zai mana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga bisani za mu tattauna da shi a wannan teburi namu na Gari Ya Waye. Abban Malam, barkanmu da kasancewa.
Barkanmu da kasancewa da ku a wannan gidan TV mai albarka.
Abban Malam, ya ibada?
Wallahi alhamdulillah.
Ya waƙoƙin yabo, ko mu ce yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, guda nawa aka shigo mana da shi?
To an shigo da su da yawa dai, amma za a yi yadda ya samu saboda lokaci.
To da wacce za mu fara?
To mu fara da imma.
Himma.
A imma.
A imma.
Eh,
Na'am. Hadi, mu fara da a'imma.
kaman aka ce imam, to a imma jam'in su.
Eh, Jam imamai ba? Ai mun fahimta.
Shukran. Mun gode.
Hadi, bismillah.
Taurarin shirya jikokin manzan Allah a immatu da'ira. Ya mutu Ali mun take mu kai ne mai mun a yaran bana gagara koyo ne mai da ɗazi ta koma an jima zauna yau ma na zo ƙaran basira in yi yabo ga sata tuna ‘ya'yan nana da imamuna aliji koki ga kairul wara. Ninka salati malikal mulki ga wanda ba kai na biyinsa ba, ramar bayi wanda in ba dan shi ba ba za ka kage mu ba. Kairul kalki Allahu bai irin ka ba kuma ba zai ba, bawan Allah wanda shi ya kure bauta a kogon Hira. Alin girma Allah ka sa su ciki don tafiyar sai da su, annabi Akai mai gabara. Taurarin shirya jikokin manzan Allah in matu ɗaira. Su ne wanda Rabbi ya yi shara a Ƙur'ani ta akula da su. Allah ya yi gayya ta masu imani sannan yake ce da su adi'ullah wa.
Abba Malam, a wannan waƙar ko in ce wannan yabo da an tambaye ni ba zan ce a sa mata a imma ba, sai dan ce a sa mata taurarin Shi'a.
Na'am. Na'am. Taurarin shiriya.
Allah ya ƙara ma Sayyidi Ali da Sayyida Fatima, Imam Hussein da Imam Hassan daraja.
Fatima salawatu ilahi, ilahi, ilahi.
Allah ya aminta da su. Wani yabo za mu je na gaba?
To mu shiga ta Imam Hassan al-Mujtaba kenan.
To shi kenan ai, da ahalin ɗaya ne.
Insha Allah. Duk ɗaya ne, dama duk su ake mawa.
Bismillah Hadi.
Ya rabu tsiranka daimi in ka ga mamu da Hashimi, zanyo da ‘ya'yan sarahimi waɗanda baka yo kalar su ba.
Ya Imama San Mujtaba, ɗan Imama Ali da Fadima.
Ya Saida Zara Kausara, matar Imam Ali Haidara, kowa bishiyar kuke tira, ba wanda ba ku kuka ba shi ba. Labbaika karrari Ali, maulan dukan mumini wali, kallon kama bauta ne Ali, in ji masoyin mu shugaba.
Ya Imama San Mujtaba, ɗan Imama Ali da Fadima.
Dan Fadima da Aliyu ne, tikagun annabinmu ne, a aljanna shi shugabanka ne, sai dai idan baka shige ta ba. Faike sufa ne da kwarjini, kamar ta kakan sama da ni, Hassanu an yi shi da gani, in ji Rasul ba in ji ni ba.
Ya Imama San Mujtaba, ɗan Imama Ali da Fadima.
Hususiyar da ka yi mashi, ba wani mai kyan uwa shi, ba mai kakan da ya kai shi, wane zai kai shi kyan uba? Mai kyan sifa ne a zahiri, kamar ta kakansa bashari, a kansa da ya hau mambari, ya kira ya Hassan da shugaba.
Ya Imama San Mujtaba, ɗan Imama Ali da Fadima.
Kiɗa ne ya yi raino nasa, harshensa a baki ke sa masa, ya dinga tsotsarsa don isa, har sai ya ƙoshi mujtaba. Annabi ya ce da al'umma, kara bata wa ‘ya'yansa ma, tuna faɗin Ummi Salama, da ta ga hawayensa zai zuba.
Ya Imama San Mujtaba, ɗan Imama Ali da Fadima.
Ana yi wa ɗa hawa hayi, ya ce wa Ummu Salama ki, gadi na kare da wani tsautsayi, ya sa ya shigo ban kira shi ba. Sai ga sanyai nufin shiga, sai kwata tare shi ta ce zo kaga, zai saka kuka ta ce shiga, hana shi shigar zai fi fargaba.
Ya Imama San Mujtaba, ɗan Imama Ali.
Abban Malam, ko na ce Sayyadi Abban Malam, bismillah.
Hayyakumullah sayyidi.
Wannan yabo haka na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba shakka abin yana taɓa zuciya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah.
Amma da ni da masu kallo za mu san yaushe ma aka fara waƙoƙin yabo.
To waƙoƙin yabo dai tun na fara wayo a gaban mahaifina da ke shi ma mawaƙi ne. Ina ji yana yi, to kuma ina tafka, sai kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka fara tun ba a fi shekara 15 to above ba.
Masha Allah.
Da kaɗan.
Kasancewar an tashi a gaban mahaifi, za mu iya cewa shine malaminka wanda kake koyan karatu kuma kake koyan waƙoƙin yabo a wajen shi, ko kuma kana da wani malami wanda kake ɗaukan darussukan yabo a wajensu?
Eh, ina da wasu malama, amma haƙiƙa dai shine malamina wanda duk mafi yawan karatun da na yi a gurinsa ne.
Masha
Tun daga ainihin alifin ba'un na fara a gaban shi har kuma aka je inda aka je.
Ko shi sa sunan ya bi ka Abban Malam?
Shine haka ne da ke muna akwai abbobi da yawa.
Na'am.
Mun rayu da su abokanai na.
Na'am.
To sai ya zamana abban a ariyar muna da yawa. Abba wane, abba wane, to ni dan a gane sai aka ce Abban Malam. Shi malam ɗin kenan.
Madalla. Na'am. A cikin waƙoƙi da kai na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kaman guda nawa ne ya kai musu bidiyo, saboda mun ga wasu bidiyo sun waƙoƙi da kai kamar Sharifiya da sauransu haka?
Sallallahu alaihi. Eh, gaskiya ina ga bidiyo sai dai haka short short da ake ɗan yi. Amma dai asalin bidiyon ƙasida ɗaya na taɓa yi. Sai dai shirin za a yi insha Allah nan gaba.
Nan da yaushe?
An ƙarib a kusa insha Allah.
To Allah ya amince. Idan muka kalli yanayi na halartar maulidai yayin da ake maulidi, Abba Malam yana halartar maulidi?
Ne. Na'am. Ina halartar maulidai. Akwai ɗan uwan aikin kuma yanzu da na shigo muke magana da shi, ce shekaran jiya mun haɗu da shi a nan Dawakin Kudu wajen maulidi.
Wajen maulidi. Ana ganin azumi, cikin azumi ana maulidi?
Ito cikin azumi dai gaskiya adatan ba a maulidi, amma mu muna yi.
Ku kunai.
Eh.
Za a iya buɗa mana?
To abinda da ke ni ɗin ƙasidar ta fi ɓangaren Manzo Allah da kuma iyalan gidansa, Ahlul Baiti.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am, na'am.
To sai zaman da duk wani daga cikin Ahlul Baiti tun daga kan yarsa Sayyida Fatima salawatu rabbi wasalamu alaiha zuwa Imam Ali, Imam Hassan, Imam Husaini, muna bin ya jikokin shi ba, muna bin ranakun haihuwarsu.
Har ta kai ga jikokinsa.
To muna maulidi. To kaga shi a mun wuce maulidin Sayyida Jumada Sani, watan Rajab, watan haihuwar Imam Ali. Wannan Sha'aban da muke ciki 13 ga shi aka haifi Imam Husaini. To shi kuma Ramadan 15 ga shi aka haifi Imam Hassan. To shine maulidin da muke da na ce ma.
Masha Allah. Akwai wasu ƙalubale a matsayinku na sha'irai wanda kuke fuskanta maybe a junanku?
Eh to gaskiya dai sha'iri da sha'iri ba a fiye samun ƙalubale ba, ko da yake ana samu ɗin amma bai fiye yawa ba. Kuma wanda za ka ga suna dakata wannan ɗin ma kamar abu ne wanda minusin ne. Ka gane? Wani abu ne wanda wani nafsu ne yake sawa, wani kuma a'a wani sha'irin ne wani abu da kamar ake so a yi mai gyara ya ƙi karɓa ko makamancin haka. To irin wannan ne za ka ga ya kawo matsala a ɓangaren sha'iri da sha'iri, ba sha'iri da wani sha'iri.
Tun da kake yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka taɓa cin karo da wani waje da aka ce ka yi kuskure, aka baka gyara ka ƙi ka karɓa?
Da ƙi na karɓa? Gaskiya ba na ji. Ba na jin akwai, sabida hasali ma duk ƙasidar da na yi shi mahaifina sai na kai mashi na zauna na karanta mashi. Idan na karanta mashi sai ya tace abin da zai tace, tunda shi dama Allah ya masa baiwar ƙasidar. Ilimi daban, ƙasida daban.
Na'am.
An fahimta ko? Ilimi daban, ƙasida daban. To shi kuma sai ya zamana Allah ya sa yana da ilimin kuma yana da baiwar ƙasidar. To duk ƙasidar da na yi sai na kai masa ya duba nake buga ta kafin Allah ya karɓe shi. To akwai ƙasidar da na yi wa shugaba wanda na haɗe da sahabbansa a ciki, Alamul Huda.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ƙasidar ni dai ban taɓa ganin ƙasidar da aka yi mun gyara irin ta ba. Dan me mun gyara ya kai 20.
Ikon Allah.
Ni ina ganin na yi abu yayi, amma sai ya ce nan gun ba haka za ka ce ba, wannan kalmar ba ta yi ba. Aka dinga aka dinga. To har dai ta kai an gyara abin kuma an fitar da ita, alhamdulillah. Kuma yin hakan da aka yi gashi yanzu 'yan uwa suna amfana da ita sosai.
To Allah ya masa rahama. To masha Allah, mu kalli yawanci idan za ka je waƙoƙi wajen yabo ko maulidai kana tafiya da matasa.
Shin matasan nan ana ba su dama su ma su gwada irin baiwar da Allah ya musu a fagen kasida, ko kuma kai kaɗai gayya?
A'a, ana ba su sosai ma kuwa. Dan alhamdulillahi ita da'irar tamu, da'iratu Shurafa wa Ansarul Mustafa, ta fitar da mawaƙa ma da yawa.
Madalla.
Eh, ta fitar da mawaƙa. Akwai wanda suke gwadawa sai su zo a duba musu, in aka duba aka ga yayi sai a yi ɗan gyare-gyare kamar yadda muke kaiwa a yi mana gyara, to su ma sukan kawo sai mu ɗan duba mu gani ɗan taimakon da za mu yi a ciki mu ma mu yi.
Kuma ana kawowa.
To alhamdulillah hakan ya sa ina tunanin akwai sha'irai da dama a ciki, dan ciyaman ɗin da'irar tamu ma mawaƙi ne shi kansa.
Masha Allah. Masha Allah.
Sha'iri ne, yana ƙasidu, a bana ma ya yi ya buga ƙasidu na Annabi. Dan tana su wayanda nake tare da su ɗin ma 'yan da'irar sai su buga ƙasida ma biyar, ni ban buga ɗaya ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Ikon Allah.
Wallahi da ke ni ina da nauyin yin aikin. Sai dai za a yi ta rubutun, sai kuma sanda Allah ya tsara na ji bari a yi wata daga ciki, to sai yanzu lokacin ta yayi. In wa'adin ta yayi sai a ɗauka aje a aiki.
In wa'adinta bai ba sai a barta. So mu kalli ita wannan da'ira taku, akwai ƙananan videos da yake fita a kafafen sada zumunta.
Na'am. Na'am.
Za a ga akwai mata waɗanda suke yawan yin ƙasidun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su wani irin gudunmawa kuke ba su wajen su iya kai bantansu?
To gaskiya ni problem ɗin da aka samu tun a farko, ko in ce ba problem ba, mu malam ya gina mu ne akan duk abin da za a yi izan ɓangaren mata ya bambanta da ɓangaren maza. Ko maulidi ba mu haɗawa.
Masha Allah.
Ba mu haɗa mu ce za a maulidin mata da maza, a'a. In ma rana ɗaya za mu yi, to za ka ga a jikin takarda an sa daga kaza zuwa kaza ɓangaren lokacin mata ne, daga kaza zuwa kaza ɓangaren lokacin maza. To ba wannan ne mahalli shahid ba, abin da kake abu mahalli shahid a ciki, a yadda ya gina mu, mu ko amshi bai yadda mace ta yi ba a ƙasida mu.
Sai dai
Har ga Allah. Eh. Sabida ka san shi ilimi kogi ne, kowa da irin fahimtarsa.
Kowa da kalan fahimtar shi.
Shi malam ya ji addini ya ce jin daɗin zancen mace ma haram ne, to sai ya ɗauka da zafi. Ka gane? Yana ce mana in muka zo a fiƙihu in ka ce wa talazzuzu bi kalamiha, zai ce ma da jin daɗin zancenta ko a rediyo ne.
Mun gode. Mun gode sai. Mun gode sosai da lokacinka. Masu kallo, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance da Abba Malam da kuma yadda ya nishaɗantar da mu da yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fatan ku da kuke zaune a gida kuma za ku dinga kasancewa a makamancin waɗannan da'irori don ku amfana kuma mu ilmanta gabaki ɗaya. A madadin ita jagorar shirin Hajiya Aisha Lawal da wadda suka taimaka kawo shirin tun daga farko har ƙarshe, muke muku fatan za ku sha ruwa lafiya, ko na ce za mu sha ruwa lafiya. Shirye-shiryen Arewa 24 suna nan da akan manhajar mu ta Arewa 24 on demand, YouTube channel da sauran kafafen sada zumunta. A kowane lokaci za ku same mu idan kun so. Mu sha ruwa lafiya.